Hukumar Hizba a jihar Kano ta jaddada ƙudurinta da aniyarta na kama Hassan Makeup, matashin nan ɗan TikTok wanda aka hange shi ya shiga Najeriya, jihar Kano a wannan makon. Ta bakin mataimakin babban hukumar ta Hizba, wato Dr. Mujahideen, ya tabbatar da cewar Hizba tana kan ƙudurinta kuma insha Allahu zai shiga hannunsu. Kuma wannan ya biyo bayan hangen Hassan Makeup da aka yi ya shigo Najeriya tare da shiga jihar Kano a cikin wannan makon. Kazalika Dr. Mujahideen ya ƙara da bayyana cewar wani matashi yanzu haka ya shiga hannunsu wanda ake zargin sa da haɗa group group tare da buƙatar 'yan mata su tura masa bidiyon tsaraicin su, yana turawa maza da mata masu buƙata da yake haɗa su tare da tallata wa duniya. Ga mai buƙata da mazan har matan sai ya haɗa su. Inda yanzu aka bayan shigarsa hannu tuni ya fara bayyana wasu daga cikin mutanen da ya haɗa wannan harƙalla da su, inda Mujahideen ya bayyana cewar har da wasu manyan mutane a ciki.
Yau ma cikin ikon Allah zaratan mu na Operation Kawar da Badala, Allah ya ba su dama, Allah ya ba su nasara, wanda Allah ya sa suka riski wani matashi wanda an kama na kukansa, wanda babban abin takaici yana amfani da groups, ya buɗe groups wanda na lesbian ne, ya buɗe groups wanda yake kaurici da su, wanda yake sa yara suna tura masa tsiraicin su. Idan sun tura mai tsiraicin su, haka zai dinga tura ban sha'awa, namiji ko mace, wanda da ƙarshe sai dinga haɗa su ana fasikanci, ana abin da bai kamata ba. Wannan matashi Allah ya ba mu sa'a ya shigo hannu, kuma ya fara nuna mana waɗanda suke waɗannan abubuwa da su, manyan mutane da wanda suke attajirai da waɗanda suke manyan mata da waɗanda suke yara. Da alhamdulillah yanzu muna ta bincike muna faɗaɗawa, wanda anan muke kira da iyaye, lalle idan ka ba ɗanka waya ko ka ba yarki waya, lalle ka dinga duba wannan ka ga da wa suke ta'amuli. Group group ɗin nan da ake duk ba su da amfani. Yarinya ga tana group din Facebook ko group din WhatsApp, duka ta sauran abin da ake ba na abu ne na kirki wanda zai ƙara tarbiyya ko wanda zai ƙara ilimi ko wanda zai bada sana'a. Abu ake na fitsaranci, abu ake na fasikanci, abu ake na rashin ta ido, wanda da nan ake samu, wasu ke samun kuɗi, wasu kuma ba ma kuɗin ne a gaban su ba, kawai su yi lalata su ji daɗi.
Dr. Mujahideen kenan, babban mataimakin kwamandan hukumar Hizba na jihar Kano, cikin jawabansa ya kuma ƙara da bayyana cewar bayan karɓar wani ƙorafi kazalika da suka yi daga wani mutum daga ƙasar Kamaru wanda matarsa ta tsallako tare da shiga Najeriya ta shiga harkokin fim, yanzu haka ita ma sun gano ta tare da fara gudanar da bincike. Yana mai bayyana cewar tuni har ma ta shiga harkokin fim, ta yi rajista da wasu kamfanonuwa, ta zama 'yar fim a Kano, Najeriya.
Mun samu nasara na wani mutum wanda ya bamu korafi daga ƙasar Kamaru, inda yake neman matarsa ta gudu ta shigo Najeriya tana yin fim, tana yin waƙoƙi, inda Allah ya bamu sa'a mun kamo ta, ta je ta yi rijista da wasu kamfanuka, ta ma fara wasanni tana yin waƙoƙi, inda insha Allah gobe idan muka bincike za mu mika ta wajen immigration saboda a samu a sada ta da mijinta.
Idan za ku iya tunawa dai, a shekarar da ta gabata ta shekarar 2023, hukumar Hizba ta ayyana neman wasu daga cikin ma'abota shafin sada zumunta na TikTok, ciki har da Hassan Makeup, wanda aka bayyana su kai kansu ko kuma a cafko su duk inda suke. Sai dai kuma sakamakon rashin cewar ba ɗan Najeriya bane shi, ya zama hukumar Hizba ta ci gaba da farautarsa har zuwa wannan lokaci, kamar yadda ta tabbatar da cewar tana nan akan bakar tata. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.